Wasu abin da ya sa muke ba su mamaki, sun ɗauka ba mu iyawa ne. Shi yasa fuskokin da suke gani a tare da mu a yau sun bambanta da fuskokin da mun kaban masu. Shi yasa za ku ga suna maganganu kalan waɗanda sun ka ga dama. So wannan a kusan shine yancin suna a bari su yi waccan magana tasu. Amma dai al'ummar mu suna nan tare da mu cikin jam'iyyar APC, kuma za mu riƙa su mu yi aiki tare da su. Dukan mu ba wanda kuɗi na kawo wannan wuri, domin butulci ne yanzu wanda mun kai waccan ta yadda shi ya kalle mu ya ce wai kuɗi na ba mu shawa. Shekarun mu nawa a wannan mu'amalar? Nawa suke ba mu muke yin ta? Me yasa su ba a zarge su da suna ba mu wani abu ba, sai yanzu sun ka ba mun ka ba su? Ra'ayi ne yasa muke yin ta, kuma ra'ayi ya tsayar da mu cikin jam'iyyar APC a yau. Don haka muna nan tare da jam'iyyar APC daren dandam, tare da jagorancin Dr. Abdulaziz Yari da Bello Muhammad Matawallen Maradun da Zannan Bungudu, kuma za mu tsaya mu yi wannan mu'amala domin su, insha Allah.
Baƙinmu kuma uwayen gidanmu waɗanda suka jagoranci wannan tafiya tamu ta tsohon mai gidanmu Sanata Kabiru Garba Marafa, waɗanda muka yadda mu dunkule mu cure wuri ɗaya, ba mu yadda da talalabiya ta kwashe mu ba. Mu dai muna nan a gurbin da aka isko mu, jam'iyyar APC.
Ya kamata in tabbatar da aƙidar ku a yau, in gano shin can kuke ko nan, nan ko can. Kun yarda da jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Talata Mafara, kuma Marahon Sakkwato, Maraha uban Maraha? Kun yarda da jagorancin His Excellency Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun? Kun yarda? So 'yan uwana,
Dukkanin wakilan da ka sani a tahiyar gidan Marafa Birnin Magaji Local Government, muna tattare da su, har da exco na local government, chair ladies ɗin wadda tuntun ita ce chair ladies gidan Marafa tsawon shekara 8 Birnin Magaji, wadda ake kira da Mai Kanti Hamza, tana cikin wannan tawaga da ita da mataimakiyarta. Don haka dama na sha faɗa muku, mu Birnin Magaji tahiyar mu a hankali take. In mun ce muna yi, muna yi. In ma ba mai ba mu tsoron cewa ba mai. To Allah maɗaukin sarki shi ne ya faɗi, in ka ga tsanani to sauƙi na tahi. Waccan tawagar da mun kai da su Shamsu Kasida da muka yi ta ganin suna ɗaukar mu suna yadawa ga idon duniya ga banza, muna ma zargin su da ana ba su wasu kaya suna taushewa. To yau ga 'yan manuniya ta nuna, idan har Shamsu Kasida na iya baro gidan Marafa ya koma wani gida, to kai ko bi kaka jira?
Lokaci ana nuna mana kabilanci. To ina mai maku tabbaci, wannan lokaci jam'iyya ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Umar Ɗan Galadima ya yi muna alkawali za a yi muku adalci. Duk abin da za a yi na jam'iyya, za a yi muku adalci, za a neme ku domin a yi hulɗa da ku. Abu na uku, za mu yi godiya ga commander. Kun san ko gidan soja akwai brigade commander. Wane ne shugaban kwamandan mu na tahiya? Shine Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Dukkanin wannan mu'amala da kuka ga muna yi, to muna ƙarƙashin umbrella shi ne. Ubangiji Allah ya cika mana manuhohinmu, ya ba mu cikakken nasara. Muna
A 'yan kwanakin da suka wuce ne tsohon sanata wanda ya wakilci yankin Zamfara ta Tsakiya, wato Sanata Kabiru Garba Marafa, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC. Sai dai tun bayan da ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC ne ake samun magoya bayansa daban-daban suna bayyana cewa su kan ba da su zai wannan tafiya ba, suna nan jam'iyyarsu ta APC. Wanda akan haka ne yasa bayan taron da jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC magoya bayansa da sun ka yi a makon da ya wuce, wanda sun ka bayyana cewa su kan suna nan a cikin jam'iyyar APC. A yau jigajigan sun ƙara wani taro Inda sun ka tara masu ruwa da tsaki da dama na jam'iyyar APC a ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa, waɗanda sun ka bayyana cewa su kan ba za su bar jam'iyyar APC ba, kasancewar jam'iyyar ba abin da ta yi masu, har suka ƙara bayyana cewa suna a jam'iyyar APC ne musamman sanadiyar a ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, wato Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Da yake jawabi, shugaban wannan taro Malam Shamsu Kasida ya bayyana cewa irin alfanun Zannan Bungudu da suka sani shi yasa suka zauna a jam'iyyar APC, kuma suna ci gaba da biyayya ga jagororin jam'iyyar APC, musamman Sanata Abdulazizu Yari da tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, wato Bello Matawalle, tare da a shi Zannan Bungudu, wanda sun ka bayyana cewa duk inda sun ka nuna masu ita ce hanya. A taron da sun ka yi, wanda ya haɗa da al'ummar ƙananan hukumomin Ƙauren Namoda da Birnin Magaji, ya samu halartar muhimman 'yan siyasa daga waɗannan ƙananan hukumomi. Sun yi jawabai akan dalilansu na ƙin tsohon mai gidansu ko na ƙin biyar tsohon mai gidansu a ta hanyar barin jam'iyyar APC. Ga dai yadda shi wannan taro ya gudana.
Abu na farko, muna ƙara gode ma Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya kawo wannan gari na Ƙauren Namoda domin mu gana da wasu daga cikin EXCO ɗin waɗanda muka yi gwagwarmaya da su a wancan gida na Sanata Kabiru Garba Marafa, waɗanda suka yarda cewa za su zauna a cikin jam'iyyar APC a tare da mu. A wannan shine yasa muka ce EXCO kawai, kuma ko EXCO waɗanda sun ka aminta da zaunawa cikin jam'iyyar APC zaɓin kansu, babu wanda aka tilasta ma, babu wanda aka ce zo ga abin da za a baka, domin dukkan mu ra'ayi ya tara mu a cikin wannan jam'iyya, kuma yaƙini gare mu cewa wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar mutanen jihar Zamfara, kuma jagororinta su ne suke amfanar da al'umma a kowane mataki a wannan jiha. Wannan dalili yasa muka zaɓi cewa mu tsaya tare da mai girma jagoran wannan tafiya, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, Marafan Sokoto, da amininsa His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan Ƙasa Hausa, Shatiman Sokoto, da ɗan ƙaramin su mai girma Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Mu aminta mu tsaya a bisa kyakkyawar dangantaka da kyakkyawan zato da muke masu na son ci gaba al'umma da ita wannan jiha tamu da kuma ita wannan jam'iyya. Alhamdulillah, mun haɗu ne kamar yadda na sha faɗa a ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe. Yau ga mu mun tara mutanen EXCO na Birnin Magaji da Ƙaura waɗanda sun ka aminta da su tsaya su yi mu'amalar nan tare da mu, domin mu san ku, ku san mu, mu tantance mutanenmu waɗanda mun kai wacce gwagwarmayar da su, domin mu sada su da shugabanni na ƙaramar hukuma zuwa mazaɓa, domin a ci gaba da gudanar da ayyukan wannan jam'iyya tamu, domin a gudu tare a tsira tare. Idan mu haɗu da ku ba mu haɗu da ku ba, ba za mu san mutanen da suka bi mu ba, ba za mu san mutanen da suka bi waccan tafiyar ba. Amma haɗuwar da ku, a nan ne za mu tantance su wane ne suke tare da mu, wani matsayi kan riƙa a waccan tafiyar, kuma kana nan tare da mu ko baka tare da mu. Ba dalili ba ne baka zauna da mutum ba, baka tambaye shi ba yana tare da kai ko bai tare da kai ba, kawai ka je ka ci gaba da sabgarka. So duk lokacin da wani abin alhairi ya taso, in baka bashi ba, zai ɗauki ka ci amana shi. Amma wanda aka hitan ma da haƙƙi, aka ce shin ta nan mun san APC muke yi, yau wata jarabawa ta gitta wanda muke wannan siyasar don shi ya ce ya bar jam'iyyar APC, kai kuma maybe jam'iyyar APC bata mako ba, ka yadda ka zauna? In ka yadda ka zauna cikin APC, to muna tare kai. Wanda bai yadda ya zauna ba, babu dole. Dimokuraɗiyya ake, ba mulkin soja ba. A wannan shine makasudin haɗuwa da ku, mu gan ku, ku gan mu, mu ga shugabannin mazaɓin nan. Inda adda ciyaman ya ci gaba da jagoranci ne, inda vice ciyaman ya biyo mu, ya rungumi sauran yan uwa waɗanda suka biyo wannan tafiya, a ci gaba da inda yi daga inda aka tsaya. A haɗu da.
Exco na ɓangaren exco na jam'iyya masu ci da ku a haɗu a gudu tare a tsira tare a yi ma jam'iyya aiki. Mutanen Ƙaura, kun ga misali abin da ya faru a Ƙaura ta Kudu, inda jam'iyyar APC ba ta fara farfaɗowa ta samu haɗin kan ta samu ba, waɗanda wannan kujera ta ɗan majalisa ba za a iya cinta ba. Amma ran da aka yi zaɓen nan, baka gane ɗan Abdulaziz, ba ka gane ɗan Matawalle. An haɗu an yi aiki kuma an karkaro ma jam'iyyar nan nasara. So irin wannan aikin muke so a yi a yau domin a taimaki jam'iyyar nan ta dawo da damammakinta da rashin haɗin kai yasa su kubce muna. A muna godiya da wannan karamci da kuka yi muna. Duk ɗan siyasa yana buƙatar ya ga fuskokin al'ummar da muka gani wannan wurin. Al'umma su ne ke gudanar da siyasa. Wasu abin da ya sa muke ba su mamaki, sun ɗauka ba mu iyawa ne. Shi yasa fuskokin da suke gani a tare da mu a yau sun bambanta da fuskokin da mun kaban masu. Shi yasa za ku ga suna maganganu kalan waɗanda sun kaga dama. So wannan a kusan shine yancin suna a bari su yi waccan magana tasu. Amma dai al'umman mu suna nan tare da mu cikin jam'iyyar APC, kuma za mu riƙa su mu yi aiki tare da su. Dukan mu ba wanda kuɗi na kawo wannan wuri, domin butulci ne yanzu wanda mun kai waccan ta yadda shi ya kalle mu ya ce wai kuɗi na ba mu shawa. Shekarun mu nawa a wannan mu'amalar? Nawa suke ba mu muke yin ta? Me yasa su ba a zarge su da suna ba mu wani abu ba, sai yanzu sun ka ba mun ka ba su? Ra'ayi ne yasa muke yin ta, kuma ra'ayi ya tsayar da mu cikin jam'iyyar APC a yau. Don haka muna nan tare da jam'iyyar APC daren dandam, tare da jagorancin Dr. Abdulaziz Yari da Bello Muhammad Matawallen Maradun da Zannan Bungudu, kuma za mu tsaya mu yi wannan mu'amala domin su insha Allah. A da wannan muke godiya ga waɗannan jagorori namu guda biyu, da ciyaman na Birnin Magaji da kuma jagoran wannan tafiya Alhaji Wada Mai Tifa, a wannan karamci da suka yi muna. Muna godiya sosai. Allah ka tabbatar mana da nasara, Allah ya dawo mana damar mu, Allah ya ba jam'iyyar APC nasara a matakin ƙasa da matakin jihar Zamfara da makin Runwa. Allah ya taimake mu shi ba mu zaman lahiya. Ina godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kanin wannan tafiya tun daga mataki na jiha har mataki na local government, har mataki na ward, har zuwa unit rumfar zaɓe. Baƙinmu kuma uwayen gidanmu waɗanda suka jagoranci wannan tafiya tamu ta tsohon mai gidanmu Sanata Kabiru Garba Marafa, waɗanda muka yadda mu dunkule mu cure wuri ɗaya, ba mu yadda da talalabiya ta kwashe mu ba. Mu dai muna nan a gurbin da aka isko mu, jam'iyyar APC. Don haka da dama kana karantar da malami, kana karantar da almajiri, ya zama abokinka na karatu ko ma ka karatun. Kuma mun yadda da wannan tsari ne na Allah. Wanda bai yadda da haka ba yana cikin wahala, domin Allah shi ka ɗaukaka wanda ya so, ya fifita wanda ya so a yanda yake so, a wanda duk aka so a fifita a kansa. To yan uwana abokanin gwagwarmaya wanda kuka tashi daga abokani na kuka koma kusan uwayen gidanmu, kullum kuna faɗi tashi akan ya za a yi kada ku ban mu cikin talalabiya har a bar mu a baya, irin Mijin Yawa, irin Shamsu Kasida, irin tsohon shugaban tafiya ta Gusau Musa Samaru da sauran 'yan tawaga. Ina muku sannunku da zuwa, kuma ina muku godiya da kuka ba mu wannan lokaci kuma kuka cika wannan alkawari da wannan lokaci da kuka isko muna jiran ku. Mu ba za mu gaje ba in za a kai magariba. Abin da a sunan tafiyar mu wanda duniya ta san mu da an ja za mu ja APC jayayya, yanzu mun koma APC biyayya. Shi yasa muka kai ƙarshe, muka kai ƙarshe. Za mu jira duk lokacin da kuka zo. Da mun saba tafiyar da aka nuna mana, alhamdulillahi. Shamsu Kasida a Gusau ya faɗa, mun samu alherai a tafiyar da muka yi, kuma mun samu akasin haka. Don haka alherin da muka samu shine za mu riƙe ya zama mana sanda ta jagora ta dogarawa. Akasin haka sai mu yi watsi ga waɗanda ba su Da ganewa ba har Allah ya ganar da su. Ina muku sannunku da zuwa. Kuma waɗannan da kuke gani a nan shugabanni ne na wakilci, kamar yadda kuka ce ba lokaci bai yi ba wanda za mu zo da su gaba ɗaya. In Allah ya yarda, shugaban mazaɓa, duk wanda ya san tafiyar da muka yo, to zai baka mutum ƙwara 1000, kuma in kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Da haka waɗannan shugabannin mazaɓa ne waɗanda kuka umurce mu da mu haɗa maku, kuma mu kun san muna da biyayya, ba mu saba wannan alkawari da muka yi na cewa za mu haɗa maku su ba. Don haka muna jiran abin da ya kawo ku, amma har yanzu ku haddace maganar da ne a garin Gusau. Idan aka ce an rago wani mutum cikin tafiyar Kabiru Garba Marafa, ko da ba ku ga wanda kuka sani ba ne, in ya ce shi ɗan tafiyar Kabiru Marafa ne a Ƙauran Namoda yana nan, to ya hito mu goga kafaɗa da shi, muna jiran shi kowaye shi, kuma kowane ne shi. Kuma in ya faɗi rawar da ya taka, to mu muna da abin da za mu faɗa mishi na abin da bai taka ba. Duk wanda an ka baro cikin wannan tafiya a Ƙauran Namoda, ku ne shugabannin Gusau, kun san ni ni zo da shi kowaye. Akwai wanda ni isko ina zuwa, abinda dattijon Ƙauran Namoda ya ce, sahabi liman ya ce, kaiwa ne ka sauka da wannan kujera, ba ta ka bace to da mai tifatin jihar kai ne na biya. Da haka muna jiran abin da ya kawo.
Ya kamata in tabbatar da aƙidar ku a yau, in gano shin can kuke ko nan, nan ko can. Kun yarda da jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Talata Mafara, kuma Marafan Sakkwato, Marafa uban Marafa? Kun yarda da jagorancin His Excellency Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun? Kun yarda? So ‘yan uwana, abinda tara ku a nan, kun ji jawabi daga bakin jagoran wannan kwamiti, Honorable Shamsu Shehu Kasida. Dalili shine mu san ku, ku san mu, mu fahimci juna da ku, kuma ku fahimci juna da mu, mu kulla amana da ku, ku kulla amana da mu. Wannan tahiyar ko a gani, billahi lazi babu yaudara cikinta. Gaskiya ce muka zo muku da ita tsagwaronta. Muna da labari, duk wanda yake nan wurin shine exco ne na jam'iyyar APC da ke biyayya ga jagorancin tsohon sanatan Zamfara Tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa. Waɗanda suka yadda za su bi jagorancin mai girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara da kuma Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun a jam'iyyar APC. Jawo ku an ka yi ko tilasta muku an ka yi? Ku kun ka ga ya dace ku zo, kun ka zo. So ina muku albishir da cewa kun dawo cikin hanya ta tsira, kuma wannan hanya da kuka biyo hanya ce wadda za ta rungume mu da mu da ku gaba ɗaya, ta kai mu ga tudun na tsira. Ita siyasa dukkanmu muna yin ta ne don a samu, muna yin ta ne don ci gaban kanmu da ci gaban al'ummarmu da kuma ci gaban yankinmu. So ko yaushe ci gaban ka ya zo ma, ya kamata ka rungume shi da to hanyar da ya zo ma, inda hanya ce ta halat. So na ji daɗin yadda ni gan ku a nan wurin. Sannan kamar yadda shugabanninku suka faɗa muku, kowane ciyaman na mazaɓa idan yana nan zai taso da kanshi ya zo nan ya yi jawabi, ya gaya mu al'ummar da suka taru a wannan wuri cewa shi ne wane wane, shi ne shugaban mazaɓa kaza a ƙaramar hukumar mulki ta kaza. Can da yana biyayya ga jam'iyyar APC masu biyayya ga Sanata Kabiru Garba Marafa, amma a yau ya aje wancan layi, ya dawo jam'iyyar APC mai biyayya ga jagorori Honorable Dr.
Aziz Yari da kuma Dr. Bello Matawallen Maradun. Tare da shi yana tare da EXCO na yi kwara kaza. Ba ma ƙarya, ba ma ƙage, kuma ba ma cin amana. Abun da muka zo da shi na gaskiya, gaskiya za mu yi. Shi yasa idan muka bincika a mazaɓa muka ci iske mazaɓan nan ba haka take ba, to babu ruwanmu da ita. Mu za mu tsaya ne a mazaɓa kawai wadda ta zo da gaskiya da shugabanninta. Amfanin haka shine, ni yanzu sunana Abdulkadir Mijin Yawa Tsahi, kuma ni ne tsohon admin sakatare na waccan jam'iyyar APC da ke biyayya ga Sanata Kabiru Garba Marafa. Duk duniya in tattaru ni ce ni ne admin tsoho na wancan gidan da ni bari, ba mai cewa ƙarya ni kai. Haka ya ka ɗauki an ka dubi Alhaji Ibrahim Imam Billashe, bayan Honorable Aminu Mai Kudu ya aje, shi ya zo matsayin chairman a Birnin Magaji. Idan muka ce Honorable Aminu Mai Kuru ko Honorable Ibrahim Imam Ballashe shine chairman na karamar hukumar Birnin Magaji a jam'iyyar APC da ke biyayya a wancan ɓangare, duk duniya babu wanda ya sai karyata wannan. Kamar yadda idan muka ɗauko ciyaman na mazaɓar Ungurki muka ce shi ne ciyaman na mazaɓar Ungurki da ke biyayya a wancan ɓangare, duk duniya ba mai cewa ƙarya ne. Amma idan ka kawo Honorable Shamsu Shehu Kasira ka ce shi ne ciyaman na mazaɓar Sarkin Mahara, Sarkin Baura a ƙaramar hukumar mulki ta Kauran Namoda, duk duniya za a ce ƙarya muka yi, mun zo da yaudara da cin amana. To mu ba ma wannan. In ka san ma kai baka cikin EXCO ko baka cikin ciyaman na mazaɓa, to kada ka wahala kanka zuwa wurin. Ga yanzu mun zo nan wurin ne saboda mu tuntuɓe ku, mu hidda muku da haƙƙin ku. Kada ku ga ana yi ku ce ba tuntuɓe ku ba. In mun tuntuɓe ku ce kuna yi, za mu ce to alhamdulillah, ku zo mu tafi. In kun ce ba ku yi, babu tilas, sai ku ce ku yi abu da kuka ga dama. Siyasa ra'ayi ce, kuma shi yasa aka ce mata siyasa don tana ra'ayi. Kun gane? So don haka nan muna kira gare ku da duk abin da za mu yi mu gina shi akan gaskiya. Wani abu da nake so in ƙara lura shi ku shine amana tana da matuƙar muhimmanci. Wallahi amana ta samu ka zauna can muka yi tafiya da tsawon shekara 16, kuma sai da muka kai ƙarshen amanan nan muka ga an ci tamu amanan, shi yasa muka bari. Yanzu kuma da muka zo da mun kulla sabuwar amana. Don haka kuma ina so mu kulla sabuwar amana. In za ku yi, za ku yi, in ba za ku yi ba, za ku yi ba. In an baka haƙƙin mutum an ce an shi bawa ne 100,000, ka tabbatar da 100,000 ka bashi. Sai shi ya gada ma ɗauki 5,000 baka, ce an shi na baka sadaka. Wannan wani abu ne daban. Amma a baka haƙƙin mutum ka canye ko ka ɗibi wani abu da za ka kara karya ba bai kai 20,000 ta tafi, wannan zalunci ne. Ko ba ma tare da wannan. So muna so ku mori don ku mori romuwar dimokuraɗiyya, saboda billahi wallahi duk wanda ya zauna wancan gidan ya siyasa bai san abin da aka ce masa siyasa ba. Ya dai gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya, ya san me aka ce gwagwarmaya, ya yi yaƙi, ya san kana'a, ya koyi dangana. To yanzu kuma a matsayinka na dattijo ko matashi wanda hau shekara 40, ya kamata ka mallaki hankalin kanka, ka gina rayuwarka, ka gina ta iyalinka. Don haka nan ita mu'amala ko wace iri ce ana yin ta don a samu. Ba sallah ba ce ko salati da za a yi don lada. Ka gane? Wannan siyasa ce, nan duniya ake yin ta. Babu wanda zai saka aljanna cikin su ko ya saka wutar jahannama. Wannan gaba ɗaya hannun Allah yake. Kuma Allah da ya halicce ka, ya yanka bakinka, wallahi sai ya baka abincin da zaka ci, ya baka ruwan da zaka sha, ya baka wurin bacci, ko da kowa bai so ba. Wannan shine in ka samu kanka wurin tauhidi to ka huta. Don haka ina kira gare ku da kowa daga cikin ku ya natsu. Insha Allah wannan huɗa da kuke gani mu.
Wanda baka wani abu ka san shi. A mu a Ƙaramar hukumar Birnin Magaji Local Government, tun Gusau na yi maku bayani, yau kuma gashi za ku ga nesu ido da ido. In Allah ya so, duk shugabannin da a Birnin Magaji Local Government na waccan tsohuwar tahiya, to waɗanda ba su zo ba, sakataroransu ne sun ka zo, su ne wakilansu, don su ne sun ka jagoranci wannan tawaga. Sannan muna da ciyaman na Gora wanda aka fi sani da Alhaji Mamuda Kannu. Shi adamin ya san shi, kuma duk wanda a gidan Maraha ya san shi. Ina son Mamuda ya tashi tsaye su gane shi. Sannan akwai ciyaman na mazaɓar Modoma ta Gabas, Alhaji Murtala Isaka. Duk wanda annan ya san wannan tahiya tashi. Sannan akwai ma'ajin tawagar tahiyar Gidan Marafa da ke Nasara Godal, Alhaji Nasiru Nasara Godal. Sannan kuma akwai ciyaman kuma vice chairman na Cigama, Alhaji Yakubu Mai Hoto Cigama. Bayan haka akwai sakataren chairman na Birnin Magaji Local Government ko ma'ajin tahiyar Birnin Magaji Local Government, a Malam Ibrahim Umar Birnin Magaji. A ina ke? A waya hita waje. To, akwai sakataren Gusami Hayi, shi a sakataren chairman, a Sani Babangida Sani, ko suna wurin rubuce-rubucen nan ga can. To dai duka mazaɓan da a Birnin Magaji Local Government, akwai Alhaji Chairman Alhaji Bello Abdulrazak a Modomawa, wanda sakataren shi wanda ya wakilce shi yana nan wurin. Ya wurin rubutu. To, mai girma, ka ji mazaɓin da muke da su. Shi ina ba haɗi ba da hami Sabon Birni. Ok, Nasara Mai Layi, chairman na Nasara Mai Layi, dan hami Sabon Birni. To, ranka daɗe, dukkanin wakilan da ka sani a tahiyar Gidan Marafa Birnin Magaji Local Government muna tattare da su, har da exco na local government, chair ladies ɗin wadda tuntun ita ce chair ladies Gidan Marafa tsawon shekara 8 Birnin Magaji, wadda ake kira da Mai Kanti Hamza, tana cikin wannan tawaga da ita da mataimakiyarta. Don haka dama na sha faɗa muku, mu Birnin Magaji tahiyar mu a hankali take. In mun ce muna yi, muna yi, in ma ba mai ba mu tsoron cewa ba mai. To, Allah maɗaukakin sarki shi ne ya faɗi, in ka ga tsanani to sauƙi na tahi. Waccan tawagar da mun kai da su Shamsu Kasida da muka yi ta ganin suna ɗaukar mu suna yadawa ga idon duniya ga banza, muna ma zargin su da ana ba su wasu kaya suna taushewa. To, yau ga 'yan manuniya ta nuna, idan har Shamsu Kasida na iya baro Gidan Marafa ya koma wani gida, to kai ko bi kaka jira? Eh, don haka wannan gida, kamar duk wani wanda a jarumi shugaban gwagwarmaya ga wannan gida, yanzu ya baro can yana nan tare da shi. Ko mu sun san mu masu da'a ne, duk kasancewa su yara gare mu, amma muna girmama su akan matsayinsu ko muna tare da su duk inda sun kai. Don haka a jam'iyyance mu mun rige mun yadda muna nan jam'iyyar APC, kuma a ƙarƙashin jagorancin a Dr. Abdulaziz Yari Shatiman Mafara. Na biyu, muna tare da Jagorancin jarumi, jarumin da ya iya gwagwarmaya ko ga baki ko ga wani irin wani abu, shine kuma shugaban tsaro a Najeriya, wato Alhaji Muhammadu Bello Matawalle. Waɗannan su ne yanzu jagororin da suke tahiyar da jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A Najeriya ma dole sai da su. Don haka muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya aza mu ga turban nasara. Kuma shugabanni, mutanen da suka yi ta ƙoƙarin sai sun biyo ku, maimakon an ce mu zo mutum 10 ko wace mazaɓa, Allah ya sa akwai mazaɓa da ta zo 12, akwai da ta zo 11, akwai da ma ta zo 15, saboda sun hau babura sun taho. Don me? Don ƙoƙarin komawa ga wagga jam'iyya da suke ciki, su ƙara tabbatar da kansu suna nan a nan jam'iyyar APC, ba gudu ba ja da baya. In kuma akwai wani mai wata muhawara, to kamar wanda Abdulmi ya faɗi, don Allah ya aje shawara ta yi, ya ɗauki zuciya ta yi inda duk ya kaso ya tafi, saboda wani ko ka ce kai faɗa, wata zai ce sai ya faɗa. Don haka muna fatar
Ne sunana Mamuda Sada, Gora Ward. Kowa san Mamuda Sada kuma. Mu ne Kabiru Marafa ya yi dogaro da mu na cewa ba a yi zaɓe ba. Domin muna hana yi zaɓe Gora, kowa sani nan. Don haka wannan ta Kabiru Marafa mun aje ta tuntuni, tuntuni, tuntuni mun aje ta don ba adalci cikinta. Mun batta. Kuma mu ba nan tahiya. APC muka yi ta Abdul Aziz Yari da Bello Matawalle, muna nan cikinta. Da mu da magoya bayan mu. Muna da yan kuɗin mu gaba ɗaya mun zo da su suna nan ya. Gaba ɗaya muna nan. Kuma wanda duk kun ka ga ya zo nan, ko da wani taro an ka sake yi, ko ka ji wani ya magana, ɗan ɗanmu ne ko jikan ko wanda mun ka sa. Ni na sa su ba wani ba. Kowa san gwagwarmayar mu Gora. Don haka muna nan tare cikin wannan tahiya daram bisa daram in Allah ya so, kuma sai mun yi nasara in Allah ya so.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. APC! APC! Nasara! Nasara! To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a duk da a wurin, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. A sunana Alhaji Murtala Isaka Billashe Modoma ta Gabar. Mu ne 'yan tahiyar Kabiru Garba Marahon Gusau. Amma yanzu na hito da jam'iyyar tahiyar Marahon Gusau, na koma APC sat na kai. Saboda ni kowa san abin da Alhaji Murtala mazaɓan Modoma ta Gabar. Ni ciyaman nike na tahiyar Kabiru Garba Marafa APC. Kuma ni kowa san abin da mazaɓanmu, kuma ya san irin gwagwarmayar da nika, irin jajircewar da nika, da irin haɗin kai da nika bawowa na gudunmuwa. Kuma ni a Alhaji Murtala ina nan tahiyar APC sat ta Shehi da Garba Bello Matawallen Mahara. Saboda ni na san ranar Bello Matawallen Maraha. Saboda lokacin da Shehi da Maraha ya ba mu umarni ya ce mu bi Shehi sau da ƙafa tun daga mataki na Roha har ward har local government har state, mun wa mutanenmu biyayya ɗai bayan ɗai. Mun ka zo mun ka bi mutanen Shehi ɗai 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 bayan ɗai. Mun ka bi umarni kuma Bello Matawallen Mahara tsakani.
Da Allah ni ina da yabo da shi, ina godiya gare shi saboda ya mani alheri. Da an yi lokacin da duk ciyaman ire-ire na, an yi lokacin da kowane ya bashi lamba a kawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. APC، APC, APC. Nasara, nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta yi sa'a, kuma muna fatan Ubangiji Allah ka ba mu sa'a nan gaba idan ta kama. Sunana Babangida Sani Gusami Hai. Da ina sakataren Marafa, yanzu kuma Allah ya bani sa'a na koma ciyaman na wannan tafiya Gusami Hai. To kuma bayan Allah ya bani sa'a na koma ciyaman na Gusami Hai, kuma sai Allah ya bani sa'a na koma jagoran Gusami gari kuma Nasarawa Mai Layi, don Muhammadu ciyaman ni ya ba dama ne kai da waɗannan mutane, don haka ina gode ma Allah. Bayan haka, da Gusami gari da Nasarawa Mai Layi sun san waɗanda mun kai gwagwarmaya da su a jam'iyyar tahiyar Kabiru Marafa, saboda lokacin muna tare da Salisu Amiru Mai Kuru, duk abubuwan da aka yi da mu aka yi su, muka bunnewa muka buɗewa. Muna nan kuma Allah ya sa ya bulce ya bamu. To yanzu kuma Allah ya ba mu tamu dama, kuma insha Allah za mu samu wannan dama, kuma za mu yi dama a cikin wannan dama. Don haka ina kira ga Ibrahim Imamu, chairman namu na
Ciyaman na tafiyar Kabiru Marafa a waɗin saka jiki. To, mai gidanmu ya fita jami'iyyar APC, muko muna nan ba mu bi shi ba, ba mu goya ba, muna nan jami'iyyar APC. Dalili abin da yasa hakan ga muka ƙara, saboda wanga jagoranmu Alhaji Wada Mai Tiha mutum ne wanda yake haziki, bawa Allah, mai riƙon amana, wanda yake ko can da mun kaiwo abubuwan nan, wallahi mun yi mun dai, amma yanzu ni ƙarin ƙarfi na ma in dawo in cike saboda shi, saboda na san waye Mai Tifa, na san halinsa. Don haka kawai shi yasa na dawo. Yanzu na dawo APC, na goya mata ba 100%. Muna roƙon Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu nasara ga wannan tahiya.
Kaura, ina mataimakin chairman na mazaɓar Sarkin Mahura, Sarkin Baura. Kowa sani ya san da agwagwar mai tahiyar Kabiru Marafa, kuma ala haƙiƙanin gaskiya, tun lokacin da aka fara ba da fom, muna ɗaukan mutane, muna rubutawa, muna turawa jiha, mun kai tafiyar Kabiru Marafa a wannan lokaci. Wa ya san irin wannan fom ɗin da aka bayar? Don haka tun wannan lokacin muke tafiyar na har kuwa yanzu daga baya talalabiya ta kwashe shi ya koma wani ɓangare. To mu ba mu tafiyar talalabiya, mu muna nan tafiyar nan daram, APC sak, ba inda za mu kuma ba gudu ba. Wanda ya ga yana iya tahowa ya taho, mu ƙofar mu buɗe take.
Ya taho mu tai tare da shi. In ka san ba ka iyawa, ko ma gehe kai ta kallo. Haushi ya kashe ka, ba abin da ya sha mana kai. Mu mun tai mun saka muku sigina sai wani ku Allah ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya kawo mu wanga wuri mai albarka, mai amfani. Allah da ya kawo mu wannan wuri, Allah ka wace mu lahiya. Mu 'yan tahiyar Kabiru Marafa ne, baran gaske, kuma kowa ya sani, duk wanda ya zo ne ya dibe mu ya san mu 'yan tahiyar ne. To wannan tahiya da ya tahi shi yanzu gaskiya ba mu tare da shi, domin Allah. Muna nan inda muke, mun tsaya ma APC daren dam. Don haka abin da muka fata ga shugabanninmu, Allah Ubangiji kai masu albarka, kuma abin da suka nema Allah ka ba su, Allah ka sa a wace lahiya.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji, sunana Tukur Madaro Kuriya, kuma ni a shugaban ta Kabiru Garba Marafa a mazaɓar Kure Madaru. To tsakani da Allah, mu mun samu labari na cewa Kabiru Garba Marafa ya bata APC. To mu tsakanin da Allah muna nan APC daram, kuma kowa ya sani ba wai Kure ba, ƙasar Ƙauran Namoda babu wata siyasar da kake tafiya in ba APC ba. Don haka mu da magoya bayan mu muna nan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Talatan Mafara. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya samu wace taro lafiya. APC, APC, nasara! Allah ya kai mu.
Ni ce mai kanti Birnin Magaji, mai girma ciya ladan Birnin Magaji, mu attahiyar Kabiru Marafa Birnin Magaji. Ga yanzu macutanmu mun basu, ba mu ba su, saboda kasuwanci da suka yi da mu. Mun basu da Allah bisa ga cutar da sun kai mana. Wallahi muna nan APC, muna nan APC Birnin Magaji. Abdulaziz, ka yi kwancen ka lahiya, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Wallahi muna biye da kai 100%. Ba gudu ba guja da baya. Mu ne aƙida da bakin lokacin muna yi muna yi, in ba mu yi ba mu yi. Saboda cutar da an kai mana mun batta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Buhari Umar Sarkin Sudan. Ma'aji na mazaɓar Galadima ɗan Galadima, tsage tsohon tsagen Sanata Kabiru Garba Marafa. Dukan mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne masu rijista. Alhamdulillah, muna fahari muna cikin 'ya'yan jam'iyyar APC na farko, mu ta fara haifa. Kuma alhamdulillah ba mu taɓa barin ta ba. Mun ɗauki tsagen Kabiru Garba Marafa inda aka fito muka yi tafiya tare da shi. To alhamdulillahi, abunda mun ka bi ko muke tsammani sai aka fara barin hanyar. To bayan dogon lokaci da dogon nazari da rashin tuntuɓa, kawai sai muka gani ga social media cewa jagoranmu ya yi dropping ko ya bar jam'iyyar APC. To kasancewar jam'iyya ta kowa ce, tare da 'yanci ake jam'iyya. To mun kafa hujja da dalilin rashin tuntuɓa, mu muna nan cikin jam'iyyar mu ta APC. Alhamdulahi, kuma likafa ta ci gaba, don yanzu muna ƙarƙashin jam'iyyar APC dunkulalla wadda dattawa biyu kewa jagoranci a jihar Zamfara. Mai girma Marafan Sokoto Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da mai girma ministan tsaro Honorable Bello Matawalle Maradun Shatiman Sokoto. A ƙarƙashin haka nake tabbatarwa ni da EXCO nawa na Galadima ɗan Galadima muna na halattattun 'ya'yan jam'iyyar APC dunkulalla ƙarƙashin dattawa guda biyu, mai girma Marafan Sokoto da Honorable Defense Minister Bello Muhammad Matawalle Maradun.
Ta ɓangare guda uku. Na farko, mu miƙa kyakkyawar godiyanmu da kun ka aje ayyukanku, kun ka aje harkokinku domin ku zo ku nuna soyayyarku ga jam'iyyarku, ga tahiyar jagororinmu.
Abu na biyu, za mu yi godiya ga jam'iyyar APC kamar yadda ta anshe mu hannu biyu biyu, kuma ta yi muna alkawali za ta yi muna adalci. Ana samun matsaltsalu a mazaɓu cewa wancan lokaci ana nuna muna ƙabilanci. To ina mai maku tabbaci, wannan lokaci jam'iyya ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Umar Ɗan Galadima ya yi muna alkawali za a yi muku adalci. Duk abin da za a yi na jam'iyya, za a yi muku adalci, za a neme ku domin a yi hulɗa da ku. Abu na uku, za mu yi godiya ga commander. Kun san ko gidan soja akwai brigade commander. Wane ne shugaban kwamandan mu na tahiya? Shine Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Dukkanin wannan mu'amala da kuka ga muna yi, to muna ƙarƙashin umbrella shi ne. Ubangiji Allah ya cika mana manuhohinmu, ya ba mu cikakken nasara. Muna godiya ga dukkan wannan ɓangarori, shugabanninmu su Abdulaziz Yari Talata Mahora, jagoran tahiya gaba ɗai. Muna godiya ga Honorable Minister Aliyu Bello Muhammad Matawalle, ministan tsaro na yanzu, ƙarƙashin jagorancin shi muka wannan tafiya ta APC. Ubangiji Allah ya ba mu cikakken nasara, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara. Muna godiya sosai, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.